A duk lokacin da na ji an faɗi kyakkyawa, ke ce ke zuwa mini a rai. A yayin da na ji an faɗi kyawawan halaye, ke ce nake fara tunawa. Idan kuma na ji an faɗi kyakkyawar nasaba, sai na riƙa ji tamkar a kanki ne ake ba da bayanin. A cikin duka kayan ado, na fi son murjani. Haka kuma a cikin duka 'yan adam, na fi son Murjanat. Kafin ke Murjanat, idanuwana ba su taɓa yin tozali da wata kyakkyawar mace tamkar ki ba. Haka ma bayan ke, idanuwana ba za su taɓa ganin watan da ba ke ba. A gare ni, kin zamto autar kyawawan halittu a duniya, wacce daga ke lissafi ya ƙare. Tun da na ganke ban kuma ƙara ganin wata macen da ta kai a kira ta da kyakkyawa ba. A iya binciken da na yi, na fahimci cewa samun tamkarki sai dai a suna ba dai a sura ba. Za a iya saka wa kowace mace a duniya suna Murjanatu, amma idan za a tara Murjanatu dubu na san ba za su taɓa taka 1 bisa ɗarin matakan da Murjanatu mai adon murjani ta taka ba. Ina son ki Murjanatu, ina ƙaunar ki. Ba na buri ko fatan rasa ki a rayuwa, domin kuwa idan na rasa ki ban san gurin da zan iya samun wacce ta kai ki ba. Ban kuma san abun da zai iya maye min gurbin ki ba a zuciyata ba. Zan iya sayar da duniyata na rayu cikin ƙunci, matuƙar hakan zai iya samar miki da walwala a rayuwarki. Soyayyar da nake miki Murjanatu ba iya ahalinki ko takanki ta tsaya ba. Face a sanadinki na ji duka mutanen Kano sun zamo masoya a gare ni. Ina jin Kanawa tamkar 'yan uwana na jini. Haƙiƙa Murjanatu ba sunana Hassan ba idan har na iya barin zuciyarki ta san wani abu koma bayan farin ciki. Murjanatu, ina son ki, ina ƙaunar ki. Wannan saƙon.